Eh, sai an sake ɗaura aure. Idan mutum ya saki matansa, yana iya dawowa da ita tun idda bai kare ba, in shikan ya halatta ta yi a dawo da ita. Amma har ya bari ta idda ta kare, to sai an sake ɗaura sabon aure, sai ya shiga cikin zaurawa, in wani ya buge masa kenan. Sai kuma me?
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف.
Wadda kara fi ma yati, Ubangiji kuma ya ambata cikin wannan abin da za a karanta yanzu muddatu riba'i, wato yadda ake shayarwa, gwargwadon mudda ta shayarwa, amma ya ta'allaqu biha, da irin abin da ya rataye gare ta, fi halin talaka, cikin halin shika. Li'anna al-kalama, domin magana huna a nan kullahu duk kullihi, domin magana a nan dukkaninsa fil mutallaqati, ana magana akan waɗanda aka sake su ne. Fa qala ta'ala, sai Allah ya ce wal walidatu, wato eh ko
وإذا طلقتم النساء.
Wa idza tallaqtumun nisa, wato idan kuka saki mata.
فبلغن أجلهن.
Fa balagana ajalahunna, wato sai lokacin iddan su ya kusan karewa. Mutum ya saki mace, shikan da ya kamata ta dawo, ko shika ɗaya ko biyu, to idda bai kare ba, ya kusan karewa.
فأمسكوهن بمعروف.
Wa idza tallaqtumun nisa, wato idan kuka saki mata, fa balagana ajalahunna, wato iddan su ta kusan karewa, fala ta'dhuluhunna, wato kadda wato ku matsa musu, ya ku iyaye, kada ku matsa musu an yanki na azwajahunna, cewa ba za su aure, ba za su koma wajen abin nan. Wa idza talaqtumun nisa, idan kuka saki mata, fa balagana ajalahunna, wato iddan su ta kare. Ba an ce idan idda ta kare san sake ɗaura sabon aure ba? To sai ce in qabat iddatuhunna, iddan su ta kare, to miji kuma sai ya dawo yana so matansa ta koma, a sake ɗaura sabon aure. To ku iyaye, Allah na magana da ku, fala ta'dhuluhunna, kada ku hana su.
Ba mu kai gun ba fa.
Ba mu kai gun ba?
Ƙwarai kuwa.
To wa idza talaqtumun nisa, idan kuka saki mata, fa balagana ajalahunna, wato idan su ta kusan karewa, haka ne, fa amsikuhunna.
فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف.
To idan su ta kusan karewa, ka mutum ya saki matansa shika ɗaya ko ya saki matansa shika biyu, idda kuma ta kusan karewa. To saboda haka in idda ta kusan karewa, in haina so ya dawo da ita, to maza maza sai ya dawo da ita. Amma in ya bari idda ta kare, sai an sake daura sabon aure. To shine yake cewa fa amsikuhunna, ku riƙe su, bi an taraji'uhunna, shine ku dawo da su, bi ma'rufin, da alkhairi, yadda shari'a ta nuna, ba tare da cutarwa ba. Aw sarhuhunna, ko kuma ku sake su, wato bi ma'rufin, da alkhairi, atrukuhunna, ku bar su, hatta tanqadi iddatuhunna, har idan su ta kare, don kun san, domin kada ku mai da su ku ci gaba da cutar su, kuma an jima sake sake ta, ba kyau. Na'am.
ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا.
Sai ya ce wala tumsikuna, kada ku riƙe mata bi raj'atin, bayan kun sake su kuma ku dawo da su ba da niyan alkhairi ba, biraran, domin cuta, litatadu, domin ku yi shishigi alahinna kansu. Allah ya hana ka, in kun haka Allah zai kama ku.
ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه.
Wa man yaf'al zalika, to duk mutumin da ya aikata haka fa, faqad zalama nafsa, haqiqa ya zalunci kansa.
ولا تتخذوا آيات الله هزؤا.
Sai Allah ya ce wala tattakidu ayatin la yakuzuwa, wato mutum ya riƙa keta dokokin aure na yadda yake so, ba yadda Allah ya ce ba, da gangan, wato izgili da ayoyin Allah ne. Izgili da ayoyin Allah kuwa ba daidai ba ne. Shine Allah ke cewa wala tattakidu ayatul lahi, kada ku riki ayoyin Allah ku zo a wato kuna izgili da shi, bi mukalifata, ku riƙa saba wa ayoyin Allah da gangan, kuna bin son zuciyanku, kar ku yi haka. Na'am.
واذكروا نعمة الله عليكم.
Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ya ku maza, ku tuna ni'imar Allah da ya muku, bai sa ku ne matan, ku ke dafa abinci, ku ke aihuwa, ku ke ake kwana da ku, ku ake muku kaza ɗin nan ba. Ku ne mazan, su ne matan. Da Allah ya ga dama da ku ne matan, su ne mazan. Wato wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah gare ku da ya sanya ku, ku ne mazan, su ne matan. Kenan kada ka dake ta, inda kai ne matan zai maka daɗi a zo a dake ka?
وما أنزل عليكم من الكتاب.
Sannan kuma wato wa ma anzala alaikum min alkitab, kuma ku tuna da irin abin da Allah ya saukar muku daga cikin littafin Alqur'ani.
والحكمة يعظكم به.
Da kuma hukunce hukunce da ke cikin littafin Alqur'ani game da aure, ya izukum bihi, Allah ina muku wa'azi da shi, bi an tashkuruha, ku gode wa wannan ni'ima, bil amalin bihi, ku yi aiki da shi.
واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Wattaqullaha, ku bi dokokin Allah, wa alamu, ku sani fa ya ku mutane, annallaha bi kulli shay'in alim, Allah masani ne ga dukan ku. Me zama da matansa yana cutanta, ko da ba wanda ya sani, Allah ya sani kuma zai kama shi. Na'am.
وإذا طلقتم النساء.
Wa idza tallaqtumun nisaa, to idan kuka saki matanku.
فبلغن أجلهن.
To sai idan su ta kare ba ku dawo da isu ba.
فلا تعضلوهن.
To ku iyaye, har in mata da miji suka daidaita akan za su koma da auren su, ku iyaye fala ta'dhuluhunna, kada ku hana su.
أن ينكحن أزواجهن.
Kada ku hana su an yankihna azwajuhunna, su koma su aure waɗancan mazaje nasu.
إذا تراضوا بينهم بالمعروف.
Idza taradaw, har suka yarjejeniya tsakanin miji da mata, suka yarjejeniya bainahum, tsakanin su.
إذا تراضوا بينهم بالمعروف.
Wato idza taradaw bainahum bil ma'ruf, har in suka daidaita, suka yarjejeniya tsakanin su da alkhairi, wato suka daidaita, tana so ta yarda ta koma, shi ya yarda ta dawo, to kar ku ce ba za ta koma ba.
ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر.
Sai ce zalika yu'adhu bihi, wannan abin da ake muku wa'azi da shi ya ku mutane, wa'azi da ake nan ba ga kowa zai masa amfani ba, sai mutumin da ya imani da Allah da kuma ranar lahira, shine irin wannan wa'azi zai masa amfani. Na'am.
ذلكم أزكى لكم وأطهر.
To Allah ya ce zalika azka lakum, irin wannan hanya da Allah ke shiryawa in kuka bi shi, azka lakum, wato wannan hanyar shi yafi abin nan zama lafiya gare ku, yafi alkhairi gare ku, wa atahar, kuma shi yafi tsarki lakum gare ku. Na'am.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Waɗannan dokoki da Allah ke kawowa, ina kawowa don ku zauna lafiya ne. In kun bi shi, bin shi shine zama lafiya. In kun ki, ba za ku zauna lafiya ba, dan ku ba ku san abin da ke ɓoye ba, Allah shi ya sani. Wallahu ya'lamu, Allah shi ya san abin da ke ɓoye, wa antum la ta'lamuna, ku ba ku sani ba. Walidhalika, saboda haka fa fattabi'u amruhu, ku bi umarnin Ubangiji ku zauna lafiya. Na'am.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة.
To me kace?
Kamar yanzu mutum ya ɗaura aure a wani wuri.
Eh.
To ya ba da sadaki kamar 120 alal misali.
Eh.
To sai ya ce to yanzu a bashi matarsa sai zai tafi.
Zai tafi ina?
Kamar zai tafi, kamar na yi aure na zan tafi wani wuri.
Eh.
A bani zan koma.
Eh.
Sai aka hana shi. Sai ce to ni a mayar min da kuɗina. Sai suka ce to kuɗi sun kashe. Amma ga naira 80, ba sauran naira 20 ba. To in sun bashi.
Sauran naira 40, ka manta kuɗinka.
To sun bashi.
Eh.
In ya dawo, sai ya ce to shi yana son matansa. Ya halatta ya mayar masa da kuɗi naira 80 ya ɗauka ne ko?
Wato abin da yake cewa mutum ne ya yi aure, ko? Ya yi aure yana bako ko? Yana bako a gari ya yi aure. To da ya aure ya kai sadaki naira 180, 120, aka ɗaura aure. To sai ya ce to yanzu ya kamata a bani matata kuma zan tafi gida domin a san na yi aure. Ko? Sai suka ce a'a, su ba su yarda ba. Ba ku yarda ba? Eh. To ku bani kuɗi na. Suka ce to ga naira 80. Sai ya ce ba saura naira 20 ba? Na ce a'a, saura naira 40 ne. Ko? To yanzu in da suka bashi naira 80 kuma sai kuma ya me? Sai ya tafi, da ya tafi gida sai ya dawo. Da ya dawo kuma
Yawa sai aka ce ciki ya fito a wannan mata.
Sai aka ce me?
Ciki ya kullo.
Sai aka
Ya dawo sai ya mayar musu da naira 80.
Da ya dawo sai aka ce, da ya dawo sai aka ce matan nan tana da ciki ko? To ya kwanta da ita da suka yi aure? Ba ɗansa ne ba? Ɗansa ne ai.
To sai ɗauka ya mayar naira 80 ne sai shi kenan sai
Wato kaga har tunda ya ce a bashi kuɗinsa, maganarsa tana da kyau. Tunda ya ce a bashi kuɗinsa, kaga ya yi mata kuli'i kenan. Idan mutum ya ce ba ni kuɗi na, mata ta ce abin nan, wato kenan ba ni kuɗi na, na sake ki kenan. Saboda haka aka bashi kuɗi, har in ya karɓa to ta saku. In ya dawo kuma ya ce yana so, to sai an sake ɗaura wani aure, sai ya dawo, sai sake ɗaura wani aure. Ka gane wannan ko? To kuma idan mutum ya auri mata biyu ko uku ko huɗu, yadda ake raba kwanan aure, su kwana ɗaɗɗaya ne haka suke rabawa. Idan kana so ya fi kwana ɗaya zama kwana biyu, ba kai da ka zo ka ce na yanke ku riƙa kwana biyu biyu ba, su za su yi shawara tsakaninsu.
In sun yarda kwana biyu biyu shikenan, in ba su yarda wani sun ce kwana ɗaya ne shikenan. To lokacin da mutum ya auri mace kuma mata biyu suka zama biyu ko uku ko huɗu, idan yana ɗakin wannan matan to ba ruwan shi da hira da waɗancan mata. Eh mana, wannan wanda yake ɗakin tana ita ce abokiyar hiransa, abokiyar dariyansa, ko me yake so ita ce, ita ce da abinci, ita ce da ko menene. Har ma idan ya fito daga wancan ɗaki ya manta hulansa, ba zai shiga ɗakin ya je ya ɗauko ba, sai ya ce wance ya ɗauko mun hulata a ɗakin wance. Domin in ya shiga ciki wani barin hulan zai da gangan, ya ce na manta hulata a ɗaki nan, barin jin ɗauko. Dama tana ɗakin da ya shiga sai a kama magana kuma ɓoye. Ko wani kuma idan girkin wancan ya fita yana cikin girkin wannan, to abin nan ya zo ya laɓe kuma ana kallon wancan ana ƙifta ido ana murmushi, wannan bata sani ba. Kaga haka ba kyau. Yau mata za su ce, oh Allah ya kama maza suna tona kansu asiri.
Ba ta da lafiya fa.
Eh? Suna tare da wa?
Misali suna tare a ɗakin wanda ba kwanan da ne ba.
Eh.
Mutum yana iya shiga ya ɗauko wani abu.
Da izinin wannan ba sai wannan ta maka izini. Har ma an kana so kai magana da wancan to ki min izini zan yi magana da wancan, in ta ce naki ba ka da magana.
In ba ta da lafiya kana iya gaishe da wancan rashin lafiya.
Eh, gaisuwa ba ka ba ta magani ta bata.
In ba ta da lafiya kenan.
In ba ta da lafiya ka ba wannan wanda kake ɗakin ta, ka ba ta magani ta kai mata. Ki je ki ce maganin na likita ya ce a sha biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma. Kuma ki ce na gashe ta Allah ba da sauƙi. Don wata sai su haɗa baki, sai su haɗa baki da mijin, zan ce ban da lafiya kawo magani. To wajen kawo maganin ita tana can tana aikinta, suna nan suna hira. Na'am. Ni wato idan mutum yana ya ce me?
In tana haila in ka dawo.
Eh, in ta yarda sai ya je can, in ba ta zo sai ya zauna haka. Mutum ya tafiya ya dawo, da wanda yin nan zai shiga wannan ɗaki ne, ɗakin da ya bari zai zo ya ƙarasa kwanansa a wajen. Saboda haka da ya dawo wannan ɗakin sai ya samu matan tana jini. To zai iya gudun ta je wancan ɗaki? A'a, ba zai je ba sai ya nemi izininta. To tun da na zo gashi kina jini, ko kin yarda abin nan, kuma ba zai ce ina son je ɗakin wance ba sai inda ta ce. Idan matan sun fi biyu, in sun kai uku ko huɗu, sai inda ta zaɓa. Sai in shi ya kawo cewa ina son wuri kaza, to in ta yarda shi kenan sai ya je nan. Amma in ta ki ta ce wurin wance nake so ka je, to shi kenan sai ya je nan. Na'am.
Yau kan ai sai haƙuri.
Eh? Wato mutum ya saki matansa har idda ta kare yana so ya dawo da ita, tambayan da yake a nan ita ce, in da ɗaura sabon aure sai da sadaki? Eh, dole sai da sadaki da shaidu da me.
Za a bambanta sadaki akan na da.
Da na yanzu.
A'a, wato wannan tsakanin su shi da matan a yanzu. Na'am.
Mata uku.
Eh, mutum yana da mata uku ko huɗu ko biyu, yana iya tara su ko a sitting room su yi hira ko su yi karatu ko su yi wani abu. Yayi ƙwarai a yana ana kallo, ko ana kallo, ba abin da za ka iya a wajen. Ido na ganin ido ne ai. Na'am. Wal walidatu, wato mace wacce ta haihu, mutallaqatu wacce aka sake ta, ko wato abin nan ta haihu kuma an sake ta, yarbaina auladakunna, su kan da su sha da ƴaƴayensu, wato haulaini kamilaini, a shekaru 2 cikakku. Ko sai ya ce
لمن أراد أن يتم رضاعة.
amma wannan liman ara daga mutumin da yake nufin an yutimma raba'a, wato cika shekarun, ya cika muddan reno ya kai shekara 2 ne.
وعلى المولود له رزقهن.
Wato yaye yaro ake nufi tukunna, ba wai mutum in mutum yana da matansa in ta haihu, wato musulunci bai hana ya je ya kwanta da ita ba in jinin haihuwar nan ya ɗauke. An ce idan abin nan mutum yana da mata ta haihu, Idan jini ya ɗauke kamar yau, ta yi wanka ta kama sallah, ya samu ya kwanta da ita yau. Ba wai in matanka ta aihu kuma shikenan ba komai tsakaninku sai ta samu shekara 2, ba wani ake nufi ba. Wasu na cewa yaro na lalacewa, ni kam babu irin wannan. Ni ban yarda da wannan ba, kuma ban taba ganin shi ba a gidana. Sai mutum ya yarda tuku. In ka ga abu na samun yaro, to dama ka yi believing, ka yarda ne, ba komai, ƙarya ne. To daga yanzu kowa ya ji. To shine ya ce liman arada an yutimma riba, ga wanda yake so ya cika wato renon ya kai shekara 2, wala ziyadata alaihi, babu ƙari a kansa. Sai kuma me?
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Idan mutum ya riga ya saki mace tana nan tana renon ɗan nan, wa alal mauludi lahu rizquhunna, wato arzikin, wato abincin yaron da suturan yaron da abincin matan da ko menene nata na yaron da ita da yaron din, wato a kansa yake, ba wai zai bar iyayenta ne da wahala ba. Bil ma'ruf kuma wato da alkhairi, ta hanyar da shari'a ya nuna. Na'am.
لا تكلف نفس إلا وسعها.
La tukallafu nafsun, Allah baya ba dora mutum yayi, ba dora wata rai ta yi wani abu illa wasu face gurgurdon samun ikonta.
لا تضار والدة بولدها.
La tudara walidatun, kada cutar da abin nan, kada cutar da matar da ta haihu bi waladiha, game da ɗanta, wato kada a yi mata haka nan.
ولا مولود له بولده.
Kada cutar da wadda aka haifa masa ɗan nan da ɗansa, kada cutar da uba da ɗansa, kada cutar da uwa da ɗanta. Kaga wato musulunci la darara wala dirara, ba cuta ba cutarwa. Na'am.
وعلى الوارث مثل ذلك.
Wa alal warith, haka nan ma ga mai gadon misalin haka, har ma wato idan abin nan kai ka gaji, uba ya mutu, saboda haka ya'ya da dukiya ya dawo hannunka, haka da kyautata wa wannan mata da ɗanta.
فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما.
To yanzu idan yaro bai kai shekara 2 ba kuma suna ganin yaro yana cin abinci yana gudu, ya kamata a yi yaye. To shine ya ce fa in arada fisalan, idan suka yi nufin su iyaye biyu, mata da miji, wato su yaye yaron nan fitaman lahu qabla al-hawlaini, su yaye shi kafin shekara 2, wato ba wato an taradin minhum, wato su yi yarjejeniya tsakanin su, wata shawarin, wato su haɗu su yi shawara, wannan yaro tun da yake yana gudu, yana cin abinci, yana kaza, gashi bai kai shekara 2 amma ya kai a yaye shi. To ita ce ni ma na ga haka, to shikenan sai a yaye yaro. Na'am.
فلا جناح عليهما.
Wala junaha, babu laifi alaihi ma gare su fi dalika cikin hakan nan.
وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم.
To ya ku iyaye, wato wa in aradtum, in har kuka yi nufin kitaban lil abai, ana magana ga ubannin yaya, idan kuka yi nufin an tastarbi'u auladakum, ku sha da 'ya'yanku.
فلا جناح عليكم.
Wato babu laifi gare ku.
إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف.
Idan sallamtum, in kuka miƙa ma atitu abin da in kuka abin nan, idan kuka miƙa musu su matan, wato kuka tabbatar musu da ma atitu abin da kuka ba su bil ma'rufin da alkhairi wanda ya dace ga shari'a.
واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah cikin al'amarin aure da shika da rayuwa na zama tsakaninku. Wa alamu, ku sani anna Allah haqiqa Ubangiji wato Allah basirun bima ta'maluna, yana ganin abin da kuke aikatawa. Na'am.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
To wala ma an hal kalamu fi talaq, lokacin da Allah ya gama magana akan shika kuma wa ma ta'allaqu bihi min al-idda, da irin abin da ya ratayu da shika kaman idda wa riba'in da kuma shayarwa ko, to sai Allah shari'a sai ya ci gaba kuma ya takallama alal mutawaffa an ha zawjiha, akan matan da mijinta ya mutu ya batta. Ko akwai wasu idan miji ya mutu sai a kawo katon laya sawa mata, wai tana mafarki tana ganin miji sai a ba ta katon laya ko a ba ta wuka.
Malam, game da wancan bayani na wajen yaye yaro ɗin nan.
Wanne? Eh.
Idan namiji ya kawo shawara cewa a yaye shi ɗin, to sai ta ƙi, ta ce don Kar ya dame ta.
Eh. Eh.
To ya wannan hukunci?
Wai idan mutum da matansa suka yi shawara kan miji ya ga ya kamata a yaye yaron nan, mata ta ce a'a ni kada yaye ka dame ni, ya za yi? To ya dame ta da ni? Ba Allah ya ce ba? Ai ba damu ba ne. To sai Allah ya ce wallazina yatawaffawna minkum, wato waɗanda suke mutuwa daga cikin ku ya ku musulmi, wa yadharuna azwajan, wato su bar matan su na aure, wato yadda wannan matan za su yi, ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, su zauna su yi iddan mutuwa wata 4 da kwana 10, wata 4 da kwana 10. Na'am.
فإذا بلغن أجلهن.
Fa idza balagana ajalahunna, idan iddan nan nasu wato ya kare, wato suka samu wata 4 da kwana 10 ta kare.
فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف.
To fala junaha alaikum, babu laifi gare ku ayyuhal awliya, ya ku dangin mamacin nan, fi ma fa'alna, cikin duk abin da kuka aikata, fi anfusihin, daga kawunan su matan, bil ma'rufin, wato da alkhairi. Babu laifi ku yi wani ku mata wani abin da za ta ji daɗi kuma ta samu zuwa wani gida can ku yi rabuwan arziki da ita. Na'am.
والله بما تعملون خبير.
Wallahu bima ta'maluna kabir, Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم.
Na'am.
علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا.
To idan mace tana cikin idda ba a neman ta cikin iddan nan. Idan mata mijinta ya mutu tana cikin iddan mijinta na abin nan, iddan wafati, sai ta yi wata 4 da kwana 10 ta kaban nan. To duk mai son ya aure ta ya bari sai ta gama tukun, kada ya tafi ya je ya mata magana cikin idda. Kaga neman aure cikin idda haramun ne. Idan aka ɗaura aure a cikin iddan nan kuma babu aure, in sun zauna suna zaman zina ne. Haka nan idan mace aka sake ta tana idda, kada wani je ya neme ta cikin iddan nan ko su yi alkawari, to ina kamu fa. Kaga ya mata alkawari, ita kuma ta ce Alhaji ho. Eh, to wannan shine musulunci ya hana. Sannan idan mutum yana zina da mace, yana so kuma su yi aure, to musulunci ya yarda da auren da za su yi, amma sai ta yi zauna wata, sai ta zauna ta yi jini 3 in mai jini ce, domin a gani ciki ya shiga. Idan ciki ya shiga sai a bari sai ta aihu, sai ta haifa masa ɗansa, sannan sai a ɗaura aure. Ba ɗansa ba ne? To sai dai a musulunci ba zai gaje shi ba. To sai idan ciki bai shiga ba, to sai a ɗaura aure. Amma mutumin da ya yi zina da mata sannan ya zo ya aure ta, to kaga babu cikakken aminci tsakaninsu sosai. Domin in ta tafi anguwa ko ta tafi wani wuri, ina tunanin abin suke yi dan nan ko shi ta take yi. Shi kuma ya fita ya je ya jima ya dawo, sai ta fara masa harara, tana masa tsaki, watakila ya samu wata a waje.
Inda yake mata da.
Abin da yake mata da. To ala ayi hali in an aure ka akwai aure, kuma su nemi Allah ya gafarta musu in su Allah shi kenan, amma akwai aure, sai dai illan da ke biyowa baya kenan, babu cikakken aminci sosai. Na'am. Eh. Eh. Maganarsa gaskiya ne ko? Kaga maganarsa gaskiya ne. Eh. Gaskiyansa ne. Ya ce to gashi mata tana cikin idda, an ce shi idda ya ƙare, shi kuma yana ganin kafin idda ta ƙare ɗin nan kada wani je masa overtaking. To ya zai yi? Shi ne za mu karanta yanzu. Na'am.
Kamar matar da take idda, kafin idda ta ƙare, ta sadu da wani namiji, ya idda ta yake?
Eh. Eh.
Za mu karanta. Yanzu ba gashi muna nan muna ƙoƙarin koyon addini ba? To izala kenan wannan. In ka ji wannan faɗa izala ba kyau, kamar ya ce koyon addini nan ba kyau. Ya ga daga koyon addini kan mage zai waye. A bi Qur'ani, a bi sunna, a san abin da ake cikin addini shine izala. Wanda ya ce yana izala bai zuwa makaranta ya koyi addini, ba izalan gaskiya yake yi ba. Ma'anan izala a yi addini kamar yadda Allah ce, kamar yadda annabi ya ce, a bi Qur'ani da sunna. Duk malaman sun san wannan, amma ba su gaya wa mutane, sai su yi shiru. In wani saki matan uku a ce za a iya gyarawa, kawo sadaka. Kai kuma da an ce izala ka sai ka ji kamar an kama ka bakon addini. To wannan shine yake cewa wala junaha ko? Sai ce me? Wala junaha alaikum, babu laifi gare ku ko? Shine yake cewa idza kanat imra'a fi iddati talaq, idan mace ta kasance cikin iddan shika aw wafatin ko kuma idda na mutuwa, mijinta ya mutu, fa innahu, to yadda al'amari yake fa, ya harimu ala rajulin, wato haramun ne ga mutum an yaktabaha, wato yayi magana li zawajin, cewa yana so ya aure ta, qabla an tanqabi iddatuha, tun gabanin iddan ta ya kare. Wa man aqada zawaji imra'atin, wanda ya kulla auren wata mata mota datin tana cikin idda ya daura aure da ita, domin akwai waɗansu malamai na gansu a kurmi suna sayan idda. Idan suka ga wannan sai aure ya yi aure tana cikin idda, ya za ga malam, malam na son aure wance, kada ja mun overtaking irin naka. To sai abin nan sai ce to ai ba komai, ai ana iya sayan idda ai. Sai ka kawo kuɗi ka ba su kuɗi mai yawa, ya ce to wane ya sayi iddan wance.
Ba za ka iya mata jirwaye ne kamar wanka ba.
Ba mu zo wajen ba tukun, muna magana kan wato nuna mutane ga illan da ke ciki tukun kan mu zo wannan. To sai su ce wai ana sayan idda, sai ya kawo kuɗi mai yawa ya ba, sai su raba da wancan matan. Malam malam ɗibi nashi, mata ta ɗibi nata, sai a ji a ɗaura aure cikin idda kuma. Eh? To shine ya wuce bribery wannan aiki. To kaga shine yake cewa har abin nan idan mutum ya ɗaura aure da mace cikin idda, wato kuma har yanzu idan mutum yana zina da mace ya ce ya kamata su yi aure, an ce ta yi iddan istibra'i na ta yi jini uku in tana jini, in ba ta jini ta yi wata uku. To ba ta yi jini ukun ba, ba ta yi wata ukun ba, sai aka je aka ɗaura aure, suna cikin zina aka ɗaura musu aure kuma. Kaga ba aure sun domin an ɗaura aure a cikin iddan zina, tana cikin iddan zina, iddan zina bai ƙare ba, ba ta yi iddan istibra'i ba, aka sake ɗaura mata aure kuma. Amma akwai aure tsakanin su shi da ita, domin iddan nan na zinan nan da ya kamata ta yi wanda bata yi ba iddansa ne. To har in ya gane haka sai a ɓata wannan auren kuma sai a sake ɗaura wani aure. Mun gane wannan? Na'am.
Yana da dama in bai mata magana ba ya yi wa iyayen magana.
A iya ba kai ka san tsakaninka da ita ba, za ka gaya mata da ban san abin nan ba, amma ga yadda al'amura suke kuma yanzu. Shi yasa kake ganin mata suna karatu suna ta ƙoƙarin gyara abubuwa.
Ba wannan Yana tambaya akan maganar jirwayen ne shi kawai.
Kar ka zo ka nuna wa mutane, eh? Eh,
Ba zai iya mata magana ba ya je wa iyayenta?
Bai iya jirwaye kake magana akai? Ba mu zo kan wannan baya, balantana ka yi magana akai tukun. Ka bari mu yi magana, abin da baka gane cikin magana mu ba ka yi tambaya akai. Ko?
Assalamu alaikum.
Eh, na'am.
Ya ake ɓata wannan auren da za a sake?
Ai ba bata shi dan ɓatacce ne ai.
Idan wani wannan ne fa, idan wani zina ne wanda yake ba.
Cewa wa man aqada zawaji imra'atin, wanda kulla auren wata mata mota datin tana cikin idda, bata ƙara idda ba, kuma sai ya tafi ya je ya daura mata aure, wa talazzaza biha, sai ya ji daɗi da ita, ala zalika zawaji, akan wannan aure, fa innaha turamu alaihi abadan, har abada ba aure tsakanin su da iddan wani, domin iddan wani ne ta fito da iddan wani can ya sake ta ko miji ya mutu, idda bata kare ba aka ɗaura muku aure da ita. Da aka ɗaura muku aure da ita cikin idda, ta zo gida kuma ka kwanta da ita da wannan iddan, ko ku biyu na duniya ba aure tsakanin ku. Ta'abidu tahrim kenan. Na'am. Wala junaha alaikum, babu laifi gare ku fi ma aradatum bihi min khitbatin nisa'i, wato idan mace tana idda ga abin da ya kamata ka yi shine jirwaye da kaman wanka. Tana idda mijinta ya mutu, Wato ana so ka je ka yi wani ɗan magana da zai nuna kana so baka so, ka faɗi kalma ɗaya mai ɗaukan ma'ana biyu. In an fassara wannan watakila yana so na ne, an fassara shi da wannan ba so ba ne, kai dai ya taimake ni ne dai kurun. Har ma kai wani ɗan kyauta, ba fa kuɗi mai rawa nairori ba masu yawa, a'a. Ba laifi abin nan ka je ka yi jirwaye da kaman ka faɗi wata magana mai nuna kana so, in an fassara shi ta wani hanya kuma ba kana so ba ne, ka bata da tunani. Ba yaudara ba. Wato ka tafi ka yi, baka san jirwaye da kaman wanka ba. Mace mai kaman ka ganta, to gashi ma ya faɗi a nan, kaman ka ganta ka ce mata bayan ka abin nan, in ka ganta ka ce innaki la jamila, ce kai wallahi kina, wallahi ke kyakkyawa ce. Shikenan, sannu yawa, ina ini lafiya, kai wallahi ke kyakkyawa ce. To don ka ce kyakkyawa ce, ka ce in kin gama aure zan aure, in kin gama idda zan aure ki. Ko? Ko kuma wanda ya samu ya aure ki ya yi sa'a mace. Wanda ya samu ya aure ki ya yi sa'a mace, shikenan ka barta. Kuma ba laifi ka mata wani ɗan kyauta, kaman ka same ta ka bata 50 kobo, kai wani Allah ji kansa, ka ga kamata ta'aziyar mijin, a sai wani kuma Allah ya riga mu gidan gaskiya, eh to Allah ji kansa, Allah ya fi masa, ga wannan sadaka, ka bata 50 kobo. Eh mana, sau ɗaya sai ka yi tafiyanka, ba ka bata 100 naira ba, ko ka bata yan goro haka nan, ce ga wannan sadaka, shikenan ka yi tafiyanka. Amma kar ka je ka ce to ina kamu ko an idda ya kare ina kamu, kar ka yi haka. To idan mutum ya je nemi mace tana cikin idda, idda nan ya kare, idda ya kare, idda bai kare ba, amin, idda bai kare ba, saboda haka ya tafi ya je ya yi, wato ku yi haƙuri, wannan babban wuri ne bai kamata mu shige ba. Wanda kaga ke damuwa akan cewa mu shige nan, ya kamata ya yi tunanin addini muke koyo. Wato idan mutum yana neman mace tana idda, iddan na mutuwa ne ko kuma an sake ta ne, to sai tafi ya je ya faɗa neman matan nan cikin idda, amma ba ɗaura aure ba sai da idda ya ƙare. Mun gane wannan? Ba ɗaura aure ba sai da idda ta ƙare sannan ka ɗaura aure. To aure ya yi amma kuma sun yi haram, sai su nemi Allah ya yafe musu. To shine yake cewa wala junaha alaikum, babu laifi gare ku fi ma aradatum, wato cikin irin da kuka yi jirwaye da kuma wanka da shi, min kitabatin nisa'i, wajen magana da mata, almutawaffa an kunna azwajakunna, waɗanda mazan su suka mutu, fil iddati, suna cikin idda, ka qaulil insani, kamar mutum ya ce masalan ga misali, innaki la jamila, wallahi ke kyakkyawa ce, ko wa man yajid mithlaki, shin wa zai samu kamanki, ai kowa ya samu kamanki, ai yayi sa'an aure, ko? To min qasd nikahihinna, to abin, to sannan kuma au akanantum, ko kuma kuka ɓoye, babu laifi ku ɓoye fi anfusikum, cikin zuciyanku, min qasd nikahihinna, kuna da niyan ku aure su, amma fa sai idda ta ƙare. Alimallahu, Allah ya san annakum, cewa ku satazkuruna kunna, wataran za ku tuna musu in idda ta ƙare, in kun zo neman aure, ba kwanan baya mun haɗu da ke layi kaza da ki je unguwa ba, ya hana gaishe ki ba, har na baki 50 kobo ba, eh to kaga Allah sa za ku tuna da wannan. Wala tasbiruna, ba za ku haƙuri an huna kansu ba, ba halakum taridu, saboda haka Allah ya halatta muku ku yi jirwaye da kaman kama, kar ku je ku nuna ku yi alƙawarin cewa kuna so. Walakin la tuwa'iduhunna sirran, sai dai kada ku yi musu alƙawari ɓoye, wato la tasrihu bil khitba, kada ku bayyana cewa kuna so ku aure su fi halin sirri a ɓoye, aw jahar, ko kuma ku bayyana alal kan cewa kuna so ku aure su, kada ku yi haka. Illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku faɗi magana wacce ta dace da shari'a. To sai kuma ya ce me? Wala ta'zimu.
ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله.
Ya ce wala ta'zimu uqdatan nikahi, kada ku yi niyan ɗaura aure ala aqdihi, ku tashi da niyan ku ɗaura auren wata mata alhali iddan ta bai kare ba, kar ku yi haka. Hatta ya bulugal kitabu ajala, sai idda ya kai ga ajalin sa, wato sai idda ta kare sannan ku ɗaura aure, kar ku ɗaura aure cikin idda.
واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروا.
Wa alamu, ku sani ya ku mutane, anna Allah, haqiqa Allah, ya alamu ma fi anfusikum, ya san abin da ke cikin zuciyanku, min al'azmin, na niyan ku je ku daura auren wata mata cikin idda alhali kun san iddan bata kare ba. Fahadruhu, saboda haka ku mai da hankali, ku kiyaye Allah, ku kiyaye waɗannan abubuwan da kuke yi, an yi aqibukum, kada Allah ya kama ku muku aquba an kuka yi haka nan. Na'am.
واعلموا أن الله غفور حليم.
Wa alamu, ku sani ya ku mutane, anna Allah gafurun, cewa haƙiƙa Allah mai gafara ne liman yahdurhu, ga wanda ke kiyaye dokokinsa, halimun, kuma mai haƙuri ne, bi ta'khirul uqubati, baya kawo aquba da sauri, an mustahiqi ga wanda ya cancanci uquban lokacin. Wato koda kana sabo, kai abin da Allah bai so, kaga ba abin da ya same ka, kar ka ce ko Allah ya barka ne, a'a. Wato za ga wani na ta tsiyansa, amma Allah na ƙara masa arziki, ya bashi lafiya, ya bashi menene, wato ya ci ya ci ya cinye, tafi lahira, shiga wuta ne. Na'am.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن.